Barka da zuwa tashar tsakar gida. An zargi jarumi Bash Kaya da yi wa Ali Nuhu hasada. Ba girin girin ba, Adam A. Zango ya fara sabon shiri. Batun ramewar Hadiza Gabon. Babban abin da yake ciwo masoyin jarumi Adam A. Zango tuwo a ƙwarya, bai wuce yadda ya kasa tsayar da hankalinsa ya kafa musu wani tsayayyen shiri mai dogon zango da zai ɗauki lokaci ana yi ba. Wanda an magaji da ganin yadda da zarar ya fara fim ba shi ɗan lokaci daga an yi ɗaya an yi biyu za a tattara a watsar. Ba wai sai a shiri mai dogon zango Adam A. Zango ke irin wannan ba, tun a lokacin ana yin fim 1 and 2, 3 and 4 na kasa zuwa CD har aka koma DVD. Akwai fina-finan da 'yan kallo ke bin shi bashi ya yi 1 and 2 bai yi musu 3 and 4 ba. Wanda haka aka haƙura, sai kuma irin hakan gashi tana sake faruwa a series. Sai dai fa, duk da wannan masoyan zangon har yanzu suna ƙaunar shirye-shiryensa, domin in yayi za ga ana bi sosai. Amma fa wannan ƙorafin ba su daina ba. Domin ko yanzu haka ma dai ya fara wani sabon mai suna Baby, wanda ake ta kira gare shi da dan Allah in ya fara ya dore. Domin wasu masu shirya fina-finan da dama a bayansa suka fara, kuma sun kafa shirinsu ya kafu. Amma shi har yanzu babu wani shiri guda ɗaya da ya dore. Sai dai a kama wannan a saki a kama wancan.
Turuntun na Bamba Wale.
Kun ga wacce na nuna.
Kun ga wanda na nuna.
Oh, kun ga wacce na nuna. Mai riko na amana, da ita zan auren sunna. Gunta babu hiyana. Ta aminta da ni, ni ma na aminta da ita.
Ni ma kun ga wanda na nuna. Mai riko na amana, da shi zan auren sunna. Tunda bai da hiyana, ya aminta da ni, ni ma na aminta da shi.
Yaya dai, yaya dai,
Baby, baby.
Oh, tushen aiki, ranar baki, eh kyauta zan baki, dan na soki.
Sirrin ɗaki sai mai ɗaki, kwai gan ɗoki, ranar shauki.
Yaya dai, yaya dai. Oh, na zo, ko kin tafi sai kin dawo.
Baby,
Na furzo, zancen so ke zan jawo.
Baby,
Sama da hazo, kuma gashi ruwa ya kawo.
Wayyo baby,
Yaya dai, yaya dai,
baby, baby.
Eh, ƙauna ce ta saka ni gaba, yarda da ni ba zan guje.
To, Adam A. Zango, gashi nan kana ta shirye-shiryen fara haska sabon shirin ka mai suna Baby. Kuma daga gani wannan fim ɗin zai bala'in kyau saboda naga ka shirya mashi, ka mai da hankalinka yanzu akan shi. Sai dai babban matsalar ka, za ka fara fim kuma al'umma za su karɓe shi, za su so shi sosai. Da ya fara nisa kuma sai ka sake shi ka fara hange-hange. Ka natsu ka taimaka ka tsayar da hankalinka akan wannan fim ɗin. Mutane har yau har gobe suna ƙaunar shirinka, ka iya fim. Idan ka fara fim ɗin nan ka natsu kawai a rinka tunanin ya za a yi a faɗaɗa shi. Saboda a yadda naga ana shirya ma wannan sabon shirin mai suna Baby, na tabbatar da cewa al'umma za su so shi. So kaga kuma fina-finan ka na da sai ka fara ya shiga ran al'umma kawai sai ka dakata. To ka mai da hankali kamar yadda Aminu Saira ya ce ma labari na, wannan fim ɗin da ka fara ya karɓa idan al'umma kakkai wasa da shi. Shawara nake baka a matsayina na fans ɗinka, duk da dai kana nuna min wariyar launin fata, an kisa ni a cikin shirin nan, ina kusa da kai ina Zaria, amma ga jarumai na an ibo yan bana bakwai an zuba su, ni an kisa ni. Gaskiya baka duba na Adam A. Zango, amma duk da haka dai wallahi ana mugun tafi.
A duniyan nan fa sai dai ka zaɓi me kake so kai da zaka jure zagi a kansa, ko kuma kar kai komai, ka koma gefe ka zama ba kowa ba. Amma muddin zaka zama wani, ko me kai sai an yi magana a kanka, baka isa ka tsira ba, domin ɗan adam ba a iya masa. A kwanakin baya, kamar an ɗaga wa Hadiza Gabon ƙafa kan sauyin halittar da aka gani a tare da ita, daga mai jiki zuwa HRSS, wanda wasu ke cewa tiyatar rage ƙiba aka yi mata, wasu na cewa magani ta sha, da sauran masu canke-canke. Don ba ga alamar ramar tata tana da alaƙa da canjin rayuwa ko damuwa ko rashin lafiya ba. Kawai zagon yiwa aka ga tana yi, kuma tana ci gaba da al'amuranta cikin walwala. A yanda wasu ke taya ta murna suna yaba ta da bayyana hakan da ta yi ta mafi kyau.
Wasu ko kushe suke suna maganganu marasa daɗi a kanta, wasu ma babu daɗin ji. Wanda ita kuma bata tankawa kowa kuma bata rufe comment section ɗinta ba. Inda a kwana-kwanan nan ma wani bidiyo da ta yi ya sake dawo da cece kucin kan ramar tata.
Is this Hadiza Gabon? Kenan. Wai har wani slimming ya kai musu? Duk mai son ta mai da kibar ta yayi min like. Ina nonon matar nan suka shiga jama'a. Kalu inna lillahi shikenan sun tafi kamar kuɗin guziri. Wai HIV ne dai ta kome? Nono babu yanzu ina breziyarki. Eh, DJ dole sai kun sa an zage mu. Wanda ya rasa abun fada ya min like. Mama Allah ya baki lafiya komai ya tafi. Is this not Hadiza Gabon? If she is, then she has really changed in physical appearance. Her face ID no go work again. Duk kin yi muni. Hadiza, gashin hakori kika yi. Wetin my eyes see, my mouth no fit talk am. Ina son rage kiba amma ba kamar haka ba. Wai guda wata ne, kanwar Hadiza Gabon ke ma film za ki shiga kenan. Allah sarki, ashe mutum ko bai aure ba tsufa yana zuwa. Fatawa Phone Store. Wai tana shayarwa ne ko ta haihu ne, ba mu sani ba. Haba Dija, yanzu fa duk comment ɗin nan da ake mata tana gani ko? Kai DJ, me ke faruwa wai? Na rasa me zan ce, to Allah ya kyauta. Don Allah ki mai da jikinki.
Love yourself. Respect your own self. Validate you. Look out for you. Have your own back. Show up for yourself. Treat your own self. Because at the end of the day, self-love is the best love.
Hadiza Gabon Sili ta zaɓi ta slimming ta zama 'yar shila. Ra'ayinta ne ba ra'ayin ƙaton banza ba. Ke kuma kina zaune, mijinki ya ce baya son ƙiban nan. Kin zama ɗirim, kin cika mai gida da kashi. Ga Hajiya Obi ta kawo miki abubuwan ban mamaki, gargajiya ne ta saki zama 'yar shalele, ya ringa zurawa da ke da gudu a tsakar gida. Kin zauna ɗirim. Ki ko ga bazawarin ki nan, kullum yana cewa yaya ne ki rage cin abinci, kina wallahi bana ci, halitta ta ce haka, maza rami.
Ina so in ɗan yi kira da kuma jan kunne zuwa ga wasu mata da nake ganin idan Hadiza Gabon ta yi posting suke zuwa suke damunta da baƙaƙen maganganu, maganganu marasa daɗi. Wato ina so ku san wani abu, Hadiza Gabon da kuke gani mace ce, ‘yar uwarku mace, kuma irin halittar da aka yi ma Hadiza Gabon irin ta ce halittar da aka yi muku. Sannan ina so ku gane cewa fa dama da mutuwa da tsufa fa, su fa waɗannan abun ba a gorinsu. Wani yaro an mishi rowar gumbar sadaka ta mutuwa, sai ya fashe da dariya, sai yake cewa shi ma gidansu za a yi, idan an yi ba zai san musu ba, domin ya san mutuwan nan dai ba siyanta ake ba, kuma ba kiranta ake ba, ba gayyato ta ake ba, zuwa take yi. Don haka za ku je ku rinka mata comment, kuna rubuta mata some bad comments marasa daɗi, ku riƙa gaya mata wai nonuwanta sun zube, ko tana shayarwa ne, ko ta haihu, ko slimming take, HIV gare ta. Wannan wace irin tambaya ce? Ni abin da nake so ku gane, Bahaushe yana cewa idan ka ga ƙaddarar wani, kar ka saki ka mishi dariya. Dalili kuwa, kai baka san yaushe taka za ta zo maka ba. Wannan baiwa Allah hidindiminta kawai take yi, saboda ni sadda na rinka zuwa ina ganin comment da ake yi mata, sai in rinka neman bidika wanda zan ga tana reply ko wani abu, sai in ga ba ta yi. Ko da yaushe zaka samu murmushi kawai take, duk bidikan ta murmushi take, ba ta ɗora hoton wani ta tsine mai, ba ta zagin kowa. Ban san me yasa mutane kuka tasa ta a gaba ba. Me ta yi muku dan ta kasance mace? Me yasa ba ku yi ma Ali Nuhu? Me yasa ba ku yi ma Adam A. Zango? Me suka yi muku? Saboda su maza ne shi yasa su ba za ku iya yi musu ba dan ita mace ce?
Bana wallahi ni ina mamaki irin rayuwar ku mata. Wai mata, mace ce fa za ta zo ta wuce yar uwarki, wai kaga ana wani kallo kamar harara. Wai wace irin rayuwa ce kuke yi haka? Mata, ku riƙa ɗaukar duniya kamar ba za ku mutu ba, kamar ba za ku tsufa ba. Wani wace irin rayuwa ce kuke yi? Sannan ina so ku san wani abu. Duk wannan wulakancin da kuke zuwa kuke yi mata a comment, ku gane fa ita ta fa yi lasting fa. Yawwa, ta yi lasting saboda menene ta yi lasting? Ta yi achieving abubuwa da yawa, ta cimma nasara akan abubuwa da yawa. Sannan kuma da yawa daga cikin ku masu yi mata waɗannan munanan comment ɗin, wuraren da ta taka ma duk ku taka shi ba. Kuma ka ita yanzu me ya rage mata a rayuwar duniyar nan? Aure ne. To kuma ku sani fa, dan wai mace ba ta yi aure ba fa yana nufin cewa ba za ta samu rahama Allah ba ne. Kankar dai kenan ko ba yana nufin ba za ta samu rahama Allah ba ne. Sau ma daman mace ta yi haƙuri, ta riƙe kanta, ta tsare mutuncin kanta ba tare da ta je ta aikata wani abu ba, har ta mutu ba ta yi aure ba, a sanadin hakan Allah zai ji kanta ya tausaya mata, sa ta aljanna. Na san duk kun san wannan. To me yasa kuke zuwa kuke yi mata wannan abu? Me yasa ba ku yi ma Ali Nuhu? Dan shi namiji ne? Ai shi ma dai na ga ya tsufa yanzu, ba yaro ba ne. Dan dai kawai shi irin dama tun can shi mutum ne mai ɗaɗɗaurewa, ba ruwan shi da kowa, baya shiga hidimar kowa. Ita hidimar wani kowa tana shiga. Ni tun da matan nan take posting kuke mata waɗannan munanan comment ɗin, har zuwa nake yi in je in ga ina inda ta yi reply na wani bidiyo, ban gani ba. Duk bidiyon ta aka samu murmushi kawai take yi, ba ruwanta da kowa, hidimarta kawai take yi. Guys, me yasa za ku zo ku tsane ta ne? Wai ku mata, me yasa kuke tunani ƙarami ne wai? Me yasa ba ku faɗaɗa tunaninku ne? Da mutuwa da tsufa kuke gori?
Sai dai fa kar ku ce su masu damunta da cewar ta rame din sun yi shiru ne a sanda ta yi kibar. Asali ma surutun su sanda ta yi kibar, musamman farko farkon shirin ta na gaban talk show, sun fi masu surutun a yanzu. Don haka ko me za ka yi, kai abin da ka san yayi maka daidai da addininka da kuma ra'ayin kanka, ba wai yanda za ka burge mutane ba, domin komai kai sai an yi magana. Yana daga salon 'yan fim da 'yan social media, musamman ma dai 'yan fim ɗin da 'yan TikTok, magana ba kama suna domin gudun me zai je ya zo. Amma fa da zarar ka yi magana, 'yan comment section za su ramfo da wakake kuma su bayyana. In abin a goyi bayan ka ne, a taya ka isar da saƙonka. In na zagi ne, a taya ka zagin wanda ka zaga. In kuma aka kai ne baka da gaskiya, nan ma 'yan comment section ɗin za su iya mai da lamarin kanka kafi mai kora shafawa. Irin haka ce take faruwa tsakanin jarumi Bashir Muhammad da aka fi sani da Bash Kaya, a yayin da ya fito ya wani shagube ga wani shugaba a Kannywood da aka bawa mukami, 'yan fim suka je suka yi ta taro suna taya shi murna. Yayin da a cewar Rahama Sadau da ke ƙoƙarin cicciɓa masana'antar zuwa wani mataki, ta je India ƙoƙarinta na haɗa gwiwa da su don samar da ci gaba a masana'antar, amma ba a je airport an tare ta ba. A cewar Bash Kaya, hakan da aka yi an bar jaki ne ana dukan taiki, domin a cewar sa wanda ake tarawar jikin tayawa murnar ba amfanin da yake kawo masana'antar, in ma ya samu sai shi da wanda ya zaba ya sani, da sauran maganganu da ya cikin kaushi da kausasawa.
Sunana Muhammad S. Bashir. Ina magana ne akan Kannywood a bisa yadda ba ku san wanda yake nema ya tallafa muku ku ba shi haɗin kai da haɗin gwiwa na aje inda ake so aje ba. Sai dai ku je ku saki jaki ku ta dukan taiki. An ba wani wani mukami, kun je kuna ta wani celebration bayan shi ɗin ba abin da zai tsinana muku, ba abin da ma yake tsinana muku. Hasali ma in abu ya biyo ta hannun shi ma abin da ya ga dama yake yi da waɗanda ya ga dama yake yi, ba da ku ba. Yarinyar nan Rahama Sadau ta kama hanya ta je har India da sunan harshen Hausa a tunanin kuma ta tallafa wa Kannywood a ƙulla business tsakanin Kannywood da Bollywood. Amma da ta dawo nan, instead of mu gangami mu haɗu ga baki ɗayan mu kwanmu da kwarkwatan mu, mu je a shirya wata liyafa na tarbar Rahama a airport wanda su can su gani su tabbatar da cewa Rahama tana da gata, su tabbatar da cewa kuma ta yi abin da ya kamata ta yi. Mu kuma sannan a tabbatar da 'yar mu ce, 'yar cikin mu ce, 'yar uwan mu ce. Amma a'a, sai dai yau idan kawai wani occasion ya ɗauke ta ta sa wani riga, shikenan ku fito har ku da kanku ma don rashin kunya wai kuke magana ba ta cikin mu, ba mu yadda da ita ba, ba ma tare da ita, ba ma waye waye da ita. Wani gudunmawa ku ɗin kuka ba kanku ballantana har ku kyamaci wani? Yarinya ta dage tun daga nan wajen har Bollywood ta.
Ta je ta zage dantse an yi fim da ita, ta dawo don ta kulla business, har Netflix ta kawo ƙasan nan. Ba yadda ba ta yi ƙoƙarin ta promoting Kannywood ba. Amma ku 'yan Kannywood ɗin ba ku sani ba, kun gwammace ku ci gaba da zama kuna yin home video, kuna yin labari tsakaninku da mata, kuna wani tada jijiyar wuya wai namiji na shine fim. Ka duba labari, muna da labarurruka a ƙasar Hausa wanda da kun yadda yadda yarinyar nan ta je ta kawo mana waɗannan abubuwan, da yanzu an kulla business akan mai rake, akan mai yankan farce, akan wanzami, akan manomi, akwai malamin tsangaya. Duk gyaran ma da ake so a yi, abubuwan da malamai ke faɗa na cewa ba mu yi daidai ba, da an samu kuɗi a masana'antar mai ƙarfi, da an riƙa fito da abubuwan da suka dace kuma mutane su alfahari da mu, duniya ta yi alfahari da mu. Amma haka yarinyar nan kuka watsa mata ƙasa a ido. Rahama Sadau, jinjina gare ki, well done. Amma kar ki biya musu sai zuciyarki ta fashe alkur'an. Rabu da su, kowa ya ci uban shi, kowa ya iya allon shi ya wanke. Ku je ku yi ta yin abin da kuka ga dama akan mutanen da ba za su iya tsinana muku komai ba. Ga nan Adamu Zango yanzu ya ware maƙudan kuɗi ya yi fim. Fim ɗin da ya yi an kowane numfashi kuɗi ake kashewa, maƙudai miliyoyin kuɗi. Fim ɗin sunan shi Baby. Amma ku 'yan Kannywood ɗin ku ne number one da za ku zo ku fara kushe da hasada. Ta Allah ba ta ku ba. Duk abin da za ku faɗa ku faɗa, kuma ni in mutum ya zo gaba da gaba ya yi mun, na rantse da girman Allah, Allah dai ya kiyaye. Sunana Muhammad S. Bashir.
Sai dai fa take yan comment section suka fahimci da jarumi Ali Nuhu yake, domin shine aka ba mu mukami shekarar da ta gabata, aka kuma yi gagarumin taron taya shi murna da ba a taɓa yi wa wani ba, wanda har ita Rahama ta samu halatta. Inda take yan comment ɗin suka fara maida masa da raddi da maganganu marasa daɗi. Wasu na cewa hasada yake wa Ali Nuhu, wasu ce maula yake yi wa Rahama Sadau da sauransu. Ga kaɗan daga masu tsokacin kan wannan batu. Inda Rashida Mai Sa'a ta ce, ai ba mu sani ba da za mu ba ta goyon baya. Bibi Fari ta ce, Rahama ta ce ka turo OPay ɗinka a sa maka 200K. Princess Lizzie ko cewa tai, gaskiya ne wallahi. Tsabagen kishi da rashin hankali, Rahama is amazing soul. Yayin da Abdulmalik Isa Azar ko ya ce, wallahi ƙarya kake yi bash. Kawai hasada ce take damunka, kuma Ali Nuhu ya fi ka. Dizat ko ya ce, Maula plus hasada, ni dai abin da na fahimta a nan kenan. I'm sorry to say. Ahmad Ali Yahaya ya ce, amma ina ganin mutuncinka. Ina sa Rahama, amma ita ai ba 'yar Kannywood ba ce, saboda ba ta da tarbiyyar addinin Musulunci. Tana musulma, amma sai rungumar maza. Sarki Ali Nuhu ai sarki ne, we love him, kawai hasada. Abba Nura ko ya ce, wannan magana taka kamar hasada ce fa, saboda an bawa Ali Nuhu mukami. In dai da gaske kai mai son ci gaba ne inda kake faɗa akan Rahama din, sai kai akan Alimma, amma da yake hasada ce, kaga ai dashi dashi dashi. Sarki Ji Bakof ko ya ce, Allah ya sa dai ta karɓi OPay ɗinka. Aisha Ibrahim Tsakuwa ko ta ce, to Rahama dai ba za ta kula ka ba, cikin girmamawa da kunya bash ƙaya, kayi a banza. Badar Amur ko ya ce, kai ma dai a barci ta motsa. Inda wani ba suna kuma ya ce, dalilin da yana ka ɗaukaka da kai da masu hali irin naka kenan. Amma Ali Nuhu ya taimaki Kannywood tun bata san kanta ba. Kowa ya kai a Kannywood, Ali Nuhu ya taimake ka ko wanda ya kawo ka. Sweet Biba ko ta ce, wallahi wannan haka ne ya bashi. Aisha ko ta ce, sai mun ganka a gaban talk show. Muhammad cewa Muhammad S. Bashir, ni ban san sunanka ba ma sai yanzu. Kai dai ka daɗe kana fim babu ɗaukaka. Ni ko sunanka ma ban sani ba, hasada mugun ciwo. Haka dai aka dinga maganganu marasa daɗi ga jarumin wanda wasu ma ba za su karanta ba saboda zagi ne ta uwa ta uba. Idan ta tabbata wannan duka ba kama suna da bashi ƙayaye da Ali Nuhu yake, to ga dukkan alamu tsohuwar hamayya ce ta motsa tun ta shekaru sama da 20 da a lokacin bawa inda ludayinsa yake kan dawo irin Ali Nuhu da Sani Danja, wanda hatta magoya bayan jaruman ba sa shiri, wanda sanin kowa ne an sha damba a cikin sinima tsakanin magoya bayan jaruman, wanda kuma shi bashi ƙaya ko a masana'antar a gidan Sani Danja ya taso. Haka zalika, duk tsawon shekarunsa yana fim, ba zan iya cewa ga fim ɗaya da kamfanin FKD ya bashi ya fito ba, amma akwai na manta. Amma fa batun Ali Nuhu baya kawo ci gaba ta fuskar sana'a, wannan da sake ba ma wanda zai yarda da batun, domin an intifaƙin babu wanda ya kai sa gina mutane a masana'antar. Hatta Rahaman da yake yabo yana kushe Ali Nuhu a kanta, shine ya zame mata tsanin da ta zama abin da ta zama.